Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari ya ce da safe zai dawo, ban shirya breakfast da wuri ba, sai 10 na gama komai, har gyara gida da dai sauransu. Sannan na ci uwar wanka, material mai tsada, riga da siket, na yi mahaukacin kyau kamar zan je fadar shugaban ƙasa. Ina fesa turare sai mutum kawai na gani, na ji sallamarsa a bayana. Na yi mamakin ya aka yi ban ji ƙarar motarsa ba. Juyowa na yi, tuni har ya zo ya rungume ni. Na ce, "Ina kwana, ka tashi lafiya? Ya jikin Daddy?" "Lafiya alhamdulillahi, da sauƙi," ya furta. Sannan ya ce, "Bari na fara wanka, na gaji." Toilet ya shiga ya wanka, ya shirya cikin shadda light blue. Ya yi kyau. Abincin ma cewa ya na kawo masa bedroom, ya gaji baya son zuwa dining. Bayan na kawo muka ci muka ƙoshi, sannan ya kwanta bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Bayan kwana 2 duk wani shirye-shiryen shiga kotu an yi. Da daddare Tahu yau shi ne a hospital, Ais yana gida muna tare da shi. Ina kwance a jikinsa na ce, "Ni kuwa ɗan bature na sai nake ganin bai dace a ce kun je kotu ba, domin wani tonon silili ne ga family ɗinku a idon duniya. Me zai hana a san yadda za a yi a dakatar da kotu sai nan gaba, tunda ana sa rai Daddy zai tashi, sai a yi abin a gida." Murmushin takaici ya tare da cewa, "Kina tunanin ko mun yi hakan hukuma za ta bari ne? Ai matsalar hukuma ne, dole za ta ce sai ta yi aikinta. Ni kuma na fi son ma a je a gano mom ko Daddy ya fahimci makircinta." "Uwa uwa ce fa, ka daina furta haka. Amma ai ta saɓa dokar Allah, duk da cewa ina son a bata. Hakan ba zai hana ni faɗar gaskiya ba. Kotu kuma ba mu muka yi ƙara ba, hukuma ce take aikinta." Dogon numfashi na ja kana na ce, "To Allah ya bayyana gaskiya." Amin, ya ce, muka ci gaba da hiranmu ta masoya. Washe gari yau ne Monday, yau kuma za a je kotu. Mun yi shiri muka tafi, amma ni a taxi na je daga baya don kar ma a gan mu tare da Ais. Kotu ta cika maƙil da mutane, dangi da 'yan uwan Daddy, haka yaransa kaf. Shi kuma yana asibiti tare da Hanna da Murja suna kula da shi. Lokacin da aka kawo Mom, Nani da Karimatu, abin ya ba kowa tsoro. Kowannensa kamanninsu sun canja. Sun yi duhu, sun rame, ga jikinsu gaba ɗaya duka ne. Musamman momin Ais. Ais bai iya kallon su ba, da Tahu kam hawayen tausayin mom ɗinsa ne ya kama shi. Ina zaune aka gabatar da ƙara. Lauya mai kare Nani ya miƙe ya dinga kwaɗo wa mom tambayoyin da suka sa ta ruɗewa. Ta gigice ta kuma kasa amsawa. Haka yawa Karimatu ma, ita ma Karimatu kuka ta saki. Duk masifar nan tata amma yau ta yi laushi. Nani kuwa a nutse ta amsa tambayoyinta fes ba tare da tsoro ba. Haka shi ma lauyan Karimatu shi ma ya miƙe ya shiga zazzage tashi basirar har kan yaran gida. Ya gama ya zauna, sai na mom ya miƙe. Ai sai aka ji na mom ya fi kowa hazaƙa da sanin aikinsa. Wanda ya burge mutane, sai dai an riga da an san ba zai yi nasara ba, saboda mom ba ta da gaskiya. Haka aka tashi Ais shi ma ya faɗi duk abin da ya sani dangane da halayen mom ɗinsa. Duk da cewa wani abin duk ya rufa mata asiri bai faɗa ba. Ita ma Karimatu haka aka sa yaranta kuma suka faɗi gaskiya. Nani ma haka. Shi kanshi alƙalin ya san Nani ba ta cikin wacce za ta iya ko marin wani, bare kisa, amma dole a yi bincike har da ita. Alƙali ya ɗage ƙara zuwa kwana 7, kowacce ta kawo shaidu masu ƙarfi, sannan aka fita daga kotu. Mom ta san ba za ta yi nasara ba. Tuni Ais ya ce a ba su belin nasu sannan a ci gaba da zuwa kotu. Sai da ya kashe kuɗi masu yawa sannan aka ba da belin su. Bayan an koma gida kowa ya dinga sharhi a kan shari'ar har gidajen rediyo. Mom kuwa tuni nadamar munanan halayenta take yi. Tana tuba tana roƙon Allah ya yafe mata, ita kaɗai ta san abubuwan da take aikatawa marasa kyau. Karimatu an ji wahala an gane shayi ruwa ne. Tausayin kanta take ji kawai, ta san ita ma halayenta ba su yi ba sam. Shi ya sa Allah ya jarabce ta da hakan. Ga ta cikin mawuyacin hali. Lauyoyi sai aikin haɗa Shaidu kowannensu yake yi saboda sun san alƙali ba ruwansa, da wuri yake yanke hukunci a wuce wajen. Kusan kullum sai na je asibiti duba Daddy. Yau ma daga school asibitin na wuce kawai, na san ɗan bature na yana can wajen lauyan Nani suna aiki. Saboda ya tsayawa Nani sosai, ya san ba ta da laifi. Ko da na shiga ba kowa a ɗakin Daddy sai Saddiƙa aka bari jira. Kowannensu ya bazama wajen lauyan da yake goya baya. Saddiƙa ta ce, "Sannu da zuwa Fadila, gwara da kika zo sai ki taya ni zama. Ya gida?" Muka gaisa, ta yi kyau sosai, ta waye, gashi ta iya dressing. Na ce, "Saddiƙa, kin fi da hankali yanzu." Murmushi dai ta ce, "Ai na girma, ba kya gani na na zama budurwa." Muna zaune muna hira sama-sama Daddy ya motsa ƙafa. Saddiƙa ta ɗan yi ihu ta ce, "Ya yi motsi, zo ki gani." Ai kuwa yana motsi ya buɗe idonsa kaɗan, sannan ya buɗe shi tar tare da kallon mu. Da sauri muka je jikin gadon muna, "Sannu Daddy, ya jikin?" Muka ji ya ce, "Da sauƙi yarana." Dukkanmu ya san mu, sai ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "Sirri zan yi da ku. Na fahimci kuna da nutsuwa." Da sauri na ce, "To Daddy." "Kar ku faɗa kowa na farka, kawai ku yi shiru da bakin ku." Da sauri muka ce, "To insha Allahu, mun yi alkawari." Murmushi ya da kansa ya miƙe tare da shiga toilet, ya daɗe sannan ya fito. Da alamar har wanka da brush ya yi. Da sauri ya ce na sa key kar wani ya shigo. Sadiqa ta sa key sai da ya yi sallah azahar da la'asar. Kafin ya idar na haɗa masa tea mai kauri ya sha tare da chips da ƙwai. Sannan ya koma ya kwanta kamar yadda yake da. Knocking muka ji, ina buɗewa na ga yaran gidan ne suka yi ayari suka zo. Farin ciki kawai nake yi saboda na san ɗan bature na kwanan nan zai daina tunanin komai. Hankalinsa zai dawo jikinsa. Sai magariba na tafi gida. Ina zuwa na ga Aiman tare da Ais suna falo. Yana gani na zo ya rungume ni da sauri yana, "Ke da na ce ki dawo gida? Ina can asibiti ka fa sani. To ya na ga kina wani nishaɗi?" Ba komai kawai na ce, saboda mun yi wa Daddy alƙawarin riƙe masa sirri. Sannan magana idan aka faɗa maka ba sai an ce kar ka faɗa wani ba. Ita ma amana ce babba riƙe maganar wani. Shi yasa duk yanda muke da ɗan bature ban faɗa masa ba ni ma. Ya kamata a kiyaye al'umma, wasu duk abin da ka faɗa musu sai sun kwashe sun faɗa wa wani, ko mijin su ce ai mijina ne dole in faɗa masa ma. Magana amana ce, ba sai an ce kar ka faɗa ba. Bayan mun gaisa da Aiman na shiga kicin na kawo musu tarkacen motsa baki. Aiman ya ce, "Ɗan iskan yaron nan ko ruwa bai bani ba. Tun rana wai sai kin dawo shi tsoronki yake ji. Kin ji sharri, ai ta san ba zan ce ina tsoronta ba," cewar Ais. Dariya muka yi sannan na wuce sama na bar su a nan. Hajjo maman Daddy har yau ita ma tana gadon asibiti. Ba ta motsi, saboda haka ita ma likitoci suna ta faman kula da ita. Lauyan mom yana wajenta yana mata tambayoyi da yanda zai ji daɗin kare ta, yayin da lauyan Nani ma yana wajenta. Karimatu kuwa saboda ba ta da mutunci masifa ta yi wa lauyan nata har ta fusata shi ya ce ya fasa yi mata aikin ya tafiyarsa. Lauyan mom ya ce, "Da kika shiga me yasa aka kama ki da wuƙa?" Kuka mom take yi cike da nadama ta ce, "Tabbas na faɗi haka da dama, lokuta da dama, sannan sun ji a waya ina magana da bokana, amma har ga Allah na kasa aikata masa hakan. Dama ni gani nake yi kuɗi su ne kaɗai jin daɗin duniya. Shi yasa nake burin mallakarsa har na yi tunanin kashe Daddy. Amma wallahi na gwada hakan amma na kasa. Wuƙar kuma a ƙasa na ganta kusa da Daddy na ɗauka saboda na ruɗe. Har mutane suka kama ni. Sannan ni kishiyata Nani ita ta fito daga toilet, sannan sai ga Karimatu ta ukun. Ita ma ta fito bayan labule tana salati. To ni an kama ni da wuƙa, Nani daga toilet, mijinmu ma ko kula ta baya yi. Ta zama 'yar aikinsa. Karimatu ta fito a bayan labule, wa za ka ce ita ce ta kisa? Dole a ce ni ce tunda ni aka gani da wuƙa." Haka suka dinga magana da lauyan sannan ya tafi. Ais ko ta kan mom baya bi, yana ɓangaren Nani ɗinsa, wadda hakan ya sa mom cikin ɓacin rai. Amma ta san laifinta ne, babu wanda zai damu da ita saboda uwa ce ba ta gari ba.
Saboda haka gaba ɗaya ta samu kayan tsafe-tsafen ta tarwatsa su ta zubar da komai. Ta tuba ga Allah, ta daina shan komai, ta daina abubuwa marasa kyau. Za ta gyara rayuwarta. Haka ta je wurin bokanta ta ba su maƙudan kuɗaɗe kan a karya duk wani tsafin da ta yi wa Dadi da sauransu. Dama imaninsu kuɗi ne, nan suka lalata komai. Dadi yana bacci ya farka ya ji jikinsa fresh kamar an cire masa nauyi. Nan take hankalinsa ya saita ya dawo normal. Haka ragowar ma ice ya bar jikinsa. Tahu kuwa kakarin amai ya fara, kafin ka ce me ya fara sheƙa uban amai. Duk aman nasa wani baƙi ne a ciki tare da wasu tarkace. Sai da ya amayar da su tas sannan ya dawo garau. Nani kuwa birgima ta fara da shure-shure, ƙarshe bacci ya kwashe ta. Haka Karimatu ma ta ji canji a jikinta. Babu wanda ya gane tsafin mom ne sai da Tahu kaɗai da ya yi aman tarkace a toilet. Sannan ya ji lafiyar jikinsa ta canja. Bai san kuma na me mom ta yi masa ba. Wannan amsa sai daga bakinta. Dadi yana kwance har yau bai nuna ya warke ba. Mu ma kuma da muka sani ban faɗa kowa ba. Koyaushe aka shiga kotu yana jin labarin yadda aka ƙare. Har yau wacce ta kisan yake so ta faɗa da kanta, amma har an shiga kotu sau uku babu labari. An kasa gano gaskiya. An kasa gano gaskiya a cikin matan. Aka bincike har yaran gidan da maƙwabta amma babu labari. Dadi ya yanke hukuncin shiga kotu na huɗu zai halarci zaman. Ya san wacce ta yi hakan za ta gan shi ta ji tsoro. Ya san wacce ta yi hakan in ta gan shi za ta ji tsoro har ta bayyana kanta. Ɗan Bature duk ya shiga damuwa saboda ba hutu ba zama. Kullum suna kan kes ɗin sai wahala yake a kan Nani. Ganin ita ce baiwar Allah. Karimatu bata ma damu ba, kawai kare kanta take yi. Tambayoyi ake mata tana amsawa. An kwashe fin wata guda ana tafka shari'a amma ba labari. Gobe ne za a shiga kotu na huɗu. Kowane ɓangare a shirye suke. Ni kuwa tun da shari'a ta yi ƙarfi ɗan Bature na baya zama ko kwana baya yi a gida. Daga asibiti wurin Hajo da Dadi sai wajen lauyoyi. Kullum a gurguje yake zuwa ya ci abinci da wanka ya fita. Haka ina kwantar masa da hankali. Ganin ya tashi hankalinsa da yawa tsoro kawai yake ji kar a ce mom ɗinsa ce ko Nani. Ga fargabar Dadi kar ya mutu. Dartahu da sauran ƙannensu mata da maza da family ɗin sam ba sa cikin kwanciyar hankali. Mom ta rame ta canja kamanni. Duk wanka da kwalliya babu, an daina an burkice. Ba ta da aiki sai tuba. Ba ta da aiki sai kuka da tuba ga Allah. Ga yaranta kaf ba wanda yake ko sauraron ta. Karimatu kuwa duk wanda ya ganta zai rantse 'yar aikin gidan ce yadda ta lalace ta fita hayyacinta. Saboda son kai kaf danginta da suka rage a gidan cewa ta su tafi garinsu su zauna kafin a gama kes ɗin a ga abin da Allah zai yi sai su dawo. Su kan suka ce wallahi ba za su tafi ba, ai butulci ne. Sun taso tun suna yara an riƙe su da amana amma su yi wa Dadi haka. Suna nan a gidan dole da su aka fara da su za a gama. Suna nan daram. Musamman Sadiqa ita ce tafi zaƙewa ta yi wa Karimatu rashin kunya. Ƙarshe ma ta kwashe kayanta daga fat ɗin ta koma fat ɗin Nani mai gaskiya. Yau kotu ta cika maƙil, kowa da ke family ya halarci wajen. Yau ne kuma ɗan Bature ya ce na zo kotu ni ma yau zai bayyana aurenmu. Ya tanadi shaidunsa. Duk da bai faɗa min shirin nasa ba, na san dole dai 'yan uwana za su zo. Ta wani ɓangaren kuma ina murna sosai, wani ɓangaren kuma tsoro nake ji. Kowa ya hallara, na ga Aliyu ya zo kusa da ni ya zauna. 'Yan gidansu sai kallon mu suke da mamaki suna kuskus. Alƙali ya shigo ya zauna tare da gabatar da shari'a, lauyoyi suka dinga tambayoyinsu. Ana ba su amsa. Ƙarshe kowa kansa ya kulle, an rasa wanda ya laifin cikin matan. Alƙali ya ce to yau rantsuwa za a yi kawai. Cikin kowacce ya ɗori ruwa za a rantse da Ƙur'ani. Dadi ne ya shigo cikin shiga ta alfarma, security suna take mashi baya. Mamaki da murna ta kama yaransa, mata da maza, har matayen nasa. Ni da Saddiƙa ne kawai ba mu yi mamaki ba tunda mun san ya warke tuntuni. Alƙali ya ce alhamdulillahi ga mai gidan ya samu lafiya, shi zai warware komai. Nan take Dadi ya tsaya a cikin inda ake tsayawa a kotu.
Inda za a yi maka tambayoyi. Ya fara magana da cewa, yau na gode wa Allah da ya bani lafiya. Wannan duk matana ne. Alƙali ya ce muna jin ka Alhaji, yi wa kotu bayanin komai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.